Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah yau za mu fara da zango ne a ƙasar Iran. Gabaki dai idanun duniya na kanta, ana jira a ga wani motsi ne za ta yi kan Isra'ila. Ƙasar Amurka dai ta yi imanin cewa Iran ɗin za ta iya kai wa Isra'ila hari daga jiya Litinin zuwa yau Talata, sai dai har yanzu babu wani labari dangane da kai harin. Hakan dai na zuwa ne bayan da Isra'ila ta kashe shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza a babban birnin ƙasar na Iran, Tehran, a makon da ya gabata, tare da kashe babban kwamandan ƙungiyar mayaƙan Lebanon a birnin Beirut. Amma shin lallai Iran za ta kai wannan hari a yau? To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ana zargin Amurka da ƙasar Pakistan da hannu a rusa gwamnatin Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina a jiya Litinin. Ƙasar Mali ta katse alaƙarta da Ukraine bayan da Kharkiv ta tallafa wata ƙungiyar ta'adda wajen kai wa sojojinsu da sojojin ƙungiyar Wagner harin bazata a watan da ya gabata. Kazalika za ku ji cewa akwai yiwuwar a samu ƙarin awa guda a awowi 24 da muke da su a kullum, sakamakon wata da ke matsa da duniyar mu ta a cewar wani sabon binciken masana kimiyya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Gabaki ɗaya idanun duniya ya koma kan ƙasar Iran. Ana jiran a gani yaushe ne kuma taya ne za ta kai wa Isra'ila harin ɗaukar fansan kisan Ismail Haniyeh, shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza. Harin da kowa ya tabbatar da cewa sai ta kashe kila ma a yau ɗin nan. Amurka ta imani da hakan. Domin an sanar da cewa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya tura saƙon gargaɗi zuwa ga mambobin ƙungiyar G7 kan cewa akwai yiwuwar Iran ta kai wa Isra'ila hari a tsakanin sa'o'i 24 daga jiya Litinin zuwa yau Talata. Kuma ya buƙace su su ƙara matsewa Iran ɗin lamba kan ta takaita martanin nata. Amma shin hakan zai aiki kuwa? A satin da ya gabata dai an ciwa Iran fuska, an kwance mata zani a kasuwa. An kashe babban bako na musamman a cikin gidansu a babban birnin ƙasar Tehran, 'Yan sa'o'i kaɗan bayan halartar taron rantsar da sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian. Hakika wannan babban naushi ne a fuskar gwamnatin Iran. Tehran ta ɗora Isra'ila alhakin wannan kisa, sai dai har yanzu ba su fito sun amince ko kin amincewa ba. Amma ita Iran ta riga ta san wanda ya aikata mata wannan aika-aika, ba ta buƙatar amincewarsu ko kin amincewarsu, kuma ba ta da wani shiri na barin wannan cin fuska ya wuce haka ba tare da ta yi wani martani ba. Isra'ila ta kashe shugaban juyin juya hali masu yaƙin neman 'yanci wanda ke aiki tukuru domin goban al'ummarsa da kuma ƙasarsu da aka ƙwace. Suna ganin hakan da suka yi sun kai wani matakin nasara da tsira, amma ba sani ba suna gina wa kansu kabari ne, kuma a hankali za su binne kawunansu a cikin waɗannan kaburka da suka gina.
اقدامات توفیقاتی برای بقای خود رسمی.
Wannan shi ake kira da Janar Hussein Salami, ya kasance shugaban dakarun sojin juya juya halin ƙasar Iran. Ya yi wannan barazana ne a jiya Litinin. Salami dai ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar Iran na baya da ya fito ya barazana a ƙasar Isra'ila, kuma kalaman nashi na da matuƙar nauyi. Sojin juya juya halin ƙasar Iran sun kasance dakarun sojin na musamman ga gwamnatin ƙasar Iran, bugu da ƙari suna da iko akan ƙungiyoyin ƙawancen Iran a yankin, ƙungiyoyi kamar irin su ƙungiyar mayaƙan Lebanon, Yemen, Gaza da dai sauransu. Duk wani hari akan Iran to waɗannan ƙungiyoyi sun sa hannu wajen mayar da martani. Da haka dakarun sojin juya halin na Iran su za su kasance a gaba-gaba a filin daga, kuma da dukkan alamu shugaban waɗannan sojoji ya shirya wa yaƙi. A sama hakan, Iran ta gargaɗi kamfanonin jiragen sama da su ƙaurace wa sararin samaniya ta, wanda ya nuna mana kamar shirin da suke ba na mai da martani bane na lokaci guda, shiri ne na yaƙi. Amma tambaya ita ce, shin lallai Iran za ta shiga gagarumin yaƙi da Isra'ila kuwa? Amsar da ita ce a'a. Ga dalilin da ya sa na ce haka.
قطعا جمهوری اسلامی ایران
Iran ba ta da wani shiri na rura wutar tashin hankali a wannan yanki. Idan Iran ta yi magana akan hukunta abokan gaba, wani yunkuri ne na tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a yankin.
واقعا در مسیر کمک به تحکیم
Iran ta yi kirarin cewa tana da 'yancin hukunta Isra'ila, amma kuma ba sa son rura wutar rikici a yankin, wanda abu ne mai kyau. Iran za ta mai da martani ta hanyar da ba za ta nemi ƙarin har daga Isra'ila ko uwar gijiyar ta Amurka. Ɗazu na gaya muku cewa Amurka na neman shiga tsakani da diplomasiya, amma ba a nan suka tsaya ba. Ta gefe guda suna shiryawa yaƙi da Iran. A jiya shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya gana da kwamitin tsaron ƙasar. Tuni Amurka ta turo ƙarin jiragen yaƙi na ruwa da na sama zuwa Gabas ta Tsakiya. Wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka da ake kira da USS Abraham Lincoln yana kan hanyarsa zuwa yankin. A tare da shi akwai tawagar jiragen yaƙi na sama da wani jirgin ruwa da ake kira da aircraft carriers ya ɗauko. Wato dai abin azimin ne. Kuma lallai Iran ba ta bari a mata kallon raguwa ba. Amma idan har ta wuce gona da iri, za ta iya tsintar kanta a yaƙin da ba za su iya jurewa ba. Shi yasa suka nemi taimako daga wajen tsohuwar ƙawarsu, wato Rasha. A jiya Sergei Shoigu ya da zango a ƙasar Iran. Sergei dai a da ya kasance ministan tsaron ƙasar Rasha, a yanzu kuma babban sakataren kwamitin tsaron Rasha. Shine wanda jagoranci mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine, sannan shi ke sa ido akan yaƙin na sama da shekaru 2. A jiya kuma yana Tehran.
Ya gana da shugaban ƙasar na Iran, Masoud Pezeshkian. Ga wannan ziyara tashi ta kasance mai muhimmanci, ya nuna cewa ita ma Iran tana da nata ƙarfin daidai gwargwado. Wannan shine yanayin da ake ciki a yankin a halin yanzu. Kowane ɓangare na shirya kowane irin yanayi, gagarumin yaƙi ko kuma harin lokaci guda. Amma shin yaushe ne Iran za ta kai wannan hari zuwa Isra'ila? Zan ci gaba da bibiyar al'amuran tare da zuwa sanar da ku duk halin da ake ciki. A jiya Litinin ne Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus daga muƙaminta, sannan ta gudu ta bar ƙasar bayan da zanga-zanga ta ɗauki zafi a faɗin ƙasar. A yanzu haka ƙasar Bangladesh na hannun sojoji, inda suka kafa gwamnatin wucin gadi. Masu zanga-zangar sun kutsa cikin gidanta, inda suka ɗibi ganima iya ganima. Masu cin abinci na ci, wasu sun sato agwagi, wasu awaki, wasu kaji, wasu talabijin, wasu kayan sawa, kowa dai da irin ganimar da ya samu daga gidan nata domin an rusa gwamnatin Sheikh Hasina. Yanzu kuma ana zargin ƙasashe biyu da hannu a rusa gwamnatin nata, Amurka da Pakistan, musamman ma ƙasar Pakistan. Domin kafin shekarar 1971 babu wata ƙasa da ake kira da Bangladesh. Abin da aka sani shine yammaci da gabashin Pakistan, inda gabashi suka balle suka je ƙirƙirar ƙasar Bangladesh. Da haka Pakistan da Bangladesh abokan gaba ne, abokan dabi ne na ƙarshen kwano. Bugu da ƙari, Prime Minister Sheikh Hasina ta tsana Pakistan irin tsana ta buga a jarida, sai dai tana da dalilai. Sojojin Pakistan su ne suka yi mahaifin Sheikh Hasina ɗaurin huhun guro tare da kashe dubbannan 'yan ƙasar Bangladesh. Duk a lokaci guda sun tsani Sheikh Hasina, sun sha suka ta so da dama a lokuta da dama. Amma shin suna da hannu a rusa gwamnatin nata? Hakika dai jam'iyyar Sheikh Hasina sun ce tabbas akwai hannunsu a ciki. Sun zargi Amurka da Pakistan da hannu a rura wutar gagarumar zanga-zangar da ke faruwa a faɗin ƙasar. Yanzu mun san dalilin da yasa suke zargin Pakistan, amma me yasa suke zargin Amurka? Ita ma Washington ba ta ƙaunar Sheikh Hasina ko na miskalar zarratin. Asali ma sun ce nasarar da ta yi a zaɓen ƙarshe na ƙasar almundahana ta yi a ciki. Joe Biden ya ga wata dama a Bangladesh na nuna wa duniya cewa mulkin dimokuraɗiyya shi ya dace da kowace ƙasa. Sheikh Hasina ta mulki ƙasar na tsawon shekaru 15. Da haka suna buƙatar a sauya wannan gwamnati domin suna kallonta a matsayin 'yan mulkin gurguzu. Sheikh Hasina ta zargi Amurka da rusa gwamnatinta. Amma shin lallai wannan zarge-zargen nata gaskiya ne? Ko shakka babu, Amurka ba baƙuwa bace ga irin wannan sauya gwamnati a ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Pakistan, tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan ya zarge su da rusa masa gwamnati. Sun yi hakan a Libya inda suka kifar da Gaddafi. Sun yi ƙoƙarin yin hakan Afghanistan da dai wasu yankuna da dama a faɗin duniya. Amma shin suna da hannu a na Bangladesh? Har yanzu dai babu wasu ƙwararren shaidu akan cewa suna da hannu a tumɓuke gwamnatin Sheikh Hasina a Bangladesh. Sai dai wani rahoto ya nuna cewa rubuce-rubucen da wani kamfani da ake kira da BNP ya yi akan Sheikh Hasina a shafukan sada zumunta, asalin tushen sana ƙasar Amurka ne. A sakamakon hakan, magoya bayan Hasina sun yarda cewa Amurka na da hannu a kifar da gwamnatin nata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, da a ce Amurka na da hannu a kifar da gwamnatin Sheikh Hasina, ba za ta taɓa nufar ƙasashen yamma ba, domin yanzu haka Sheikh Hasina na ƙasar Burtaniya, daga inda ya wucewa ta yi Burtaniya. Da haka ya zama wajibi a ƙwaƙwaran bincike a tabbatar da waɗannan zarge-zarge kafin a fara zargin Amurka da hannu a kifar da gwamnatin nata. Zargin da ake wa Pakistan shi ya fi jan hankali. Bara mu duba wasu jam'iyyun siyasa biyu a ƙasar Bangladesh. Akwai wata da ake kira da Jama'atul Islami. Ƙungiya ce ta addinin Musulunci da aka ƙirƙira kafin ƙasar Bangladesh ta ware daga Pakistan. Wannan ƙungiya dai ta yi adawa da ware kanta da Bangladesh ta daga Pakistan a shekarar 1971. Ƙungiyar ta so musulmai su haɗe kawunansu. A wani lokaci har ta kai ga sun haɗe kai da sojojin ƙasar Pakistan, duk dai don ka a ƙirƙiri ƙasar Bangladesh. Da haka ta ne irin wannan jam'iyya ta rayu a ƙasar Bangladesh na tsawon waɗannan shekaru. Da farko dai ba tsira suka yi ba, domin ba ƙirƙirar ƙasar Bangladesh da aka kwamo so yawancin mabobin ƙungiyar, aka gurfanar da su a gaban kotu, aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso bisa laifin yaƙi da kuma cin amanar ƙasa. Wannan ƙungiya ta aiki tuƙuru kafin ta iya zuwa matsayin da take a yanzu. Ƙarshen shekarun 1970 wannan jam'iyya ta Jama'atul Islami ta sauya akala. Tun da gaza dakatar da ƙirƙirar ƙasar Bangladesh, sai ta mai da hankalinta kan addinin Musulunci, inda ka suka ce su a gurin su ƙasar Pakistan ba abokiyar gaba ba ce, uwa ce ta addinin Musulunci. Haka ita ma babbar jam'iyyar ƙasar da wani soja da ake kira Ziaur Rahman ya ƙirƙira ya cire bambanci a kundin tsarin mulkin ƙasar Bangladesh, inda ya saka addinin Musulunci, ma'ana a tsakanin ƙasashen musulmai babu nuna wariya. Wasu daga cikin 'yan wannan jam'iyya ta BNP da shi wannan soji ya ƙirƙira sun fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai bisa laifin yaƙi. A yanzu jam'iyyar BNP da jam'iyyar Jama'atul Islami sun kasance ƙawaye na kusa da kusa. Kazalika ba sa nuna wata wariya tsakaninsu da ƙasar Pakistan. Gabaki da 'yan uwa ne na addinin Musulunci. Wasu rahotanni sun bayyana cewa suna ma da alaƙa da Pakistan. A shekarar 2012 an samu wani rahoto da bayyana cewa jam'iyyar BNP ta karɓi cin hancin maƙudan kuɗaɗe da gurin hukumar leƙen asirin ƙasar Pakistan da ake kira da ISI. Bugu da ƙari, an zarge su da ƙaddamar da har-haren ta'addanci a faɗin ƙasar Bangladesh, musamman ma bom ɗin da ya fashe a birnin Dhaka a shekarar 2016. Da haka shi suna da hannu a rusa gwamnatin Sheikh Hasina?
Magoya bayanta sun ce tabbas akwai hannunsa a ciki, musamman ma a gagarumin rikicin da aka yi a zanga-zangar da ke faruwa a faɗin ƙasar. Sai dai kamar na gaya muku, har yanzu babu wasu ƙwararren shaidu akan hakan. Balantana a tabbatar da cewa Amurka da Pakistan na da hannu a rusa gwamnatin Sheikh Hasina. Amma akwai wani abu guda. Pakistan za ta yi matuƙar maraba da wannan sauyi da aka samu na gwamnati. Sai dai har yanzu bata fito ta ce komai ba, amma ina tabbatar muku da cewa manyan-manyan janar sojin ƙasar suna nan suna jin daɗi a bayan fage. Na biyu kuma, manufofin Amurka ba za su taɓa taimakawa 'yan ƙasar Bangladesh ba, sai sun zo suna da na sani daga baya. Domin Sheikh Hasina ta yi duk wani abin da ake buƙata shugaba ya wa ƙasarsa, ta kawo ci gaba, muhimmin ci gaba, duk da cewa tana da nata matsatsalin. Da haka ko rubuta ku ajiye, sai an yi waye gari wata rana 'yan ƙasar Bangladesh suna da na sani da rusa gwamnatin Sheikh Hasina, domin mun ga makamancin hakan a ƙasar Libya. Yanzu bara mu leƙa ƙasar Mali, ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji. Ƙasar ta sanar da katse alaƙar ta da Ukraine bayan da Kyiv ta yi kirarin cewa tana da hannu a harin bazata da aka kai wa sojojin Mali ɗin da na ƙungiyar Wagner a watan da ya gabata. Wata ƙungiya da ake kira da 'yan Tuareg da ke neman warewa daga Mali su ne suka kai wannan hari da taimakon bayanan sirri da makaman Ukraine. Al'amarin ya faru ne a ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata, bayan kwashe kwanaki 3 ana ɗauke ba daɗi tsakanin dakarun sojin na Mali Wagner da ƙungiyar ta 'yan Tuareg a wani gari da ke arewacin Mali a kusa da iyakarsu da Algeria. Ƙungiyar ta 'yan Tuareg ta yi kirarin cewa ta kashe sojojin Wagner 80, na Mali 47, kuma duka ɓangaren biyu sun fito sun amsa wannan mummunan asara da suka yi. 'Yan kwanaki kaɗan bayan faruwar wannan al'amari, mai magana da ya hukumar leƙen asirin sojin Ukraine ya fito ya bayyana cewa su ne suka bayar da bayanan da suka dace da tallafin jirage marasa matuƙa ga ƙungiyar ta 'yan Tuareg da ya ba su damar kai wannan hari kan sojojin Mali da na Rasha. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta ce ta yi matuƙar mamakin waɗannan kalamai da suka fito daga bakin mai magana da 'yan hukumar leƙen asirin ta Ukraine a daidai lokacin da suke sanar da katse alaƙar tasu a ranar Lahadi. Inda suka ƙara da cewa ayyukan Ukraine a ƙasar ya karya dokokin 'yancin da Mali take da shi a matsayinta na ƙasa, tare da shiga abin da babu ruwansu da ɗaukar nauyin ta'addanci da 'yan ta'adda a yankin. Wannan ya biyo bayan koran da gwamnatin Senegal ta yi wa jakadan Ukraine a ƙasar su bayan da ya wallafa wani bidiyo na nuna jin daɗi da harin da aka kai wa sojojin na Mali da Wagner a ranar Asabar. Duk da irin wannan asara da ƙasar Rasha ta yi, ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya jaddada cewa Moscow za ta ci gaba da taimakawa Mali a yaƙin da take da ta'addanci a yaƙin nasu. Ya bayyana hakan ne a wayar tarho da ya da takwaransa na ƙasar Mali. Ƙungiyar Wagner da ta kasance a ƙasar Mali tun daga shekarar 2021 bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, inda suke taimakawa sojojin na Mali wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ƙungiyoyin da ke neman warewa da ƙasar ta Mali. Mali da sauran ƙawayenta na yankin Sahel, Nijar da Burkina Faso, suna ci gaba da ƙara kusanci da Rasha yayin da suke ci gaba da ƙauracewa tsofaffin abokansu na yamma, Faransa da Amurka. Inda ita ma ƙasar Ukraine ta ƙudurci aniyar murƙushe fara da ikon Rasha a nahiyar Afirka. Ta buɗe ƙarin ofisoshin jakadanci da dama a faɗin ƙasashen da ke nahiyar Afirka domin ƙarfafa alaƙar kasuwanci da soji. A yanzu haka su ma sojin ƙasar Ukraine ɗin za su shiga yaƙin da ake a Sudan domin taimakawa gwamnati kuma dakarun sojin ƙasar da suke fafata da dakarun sa kai da ake walakani da RSF, waɗanda su ma suke samun tallafi da taimako daga dakarun na ƙungiyar Wagner. Har yanzu dai ƙasar Ukraine ɗin bata fito ta ce komai ba dangane da katse alaƙar tasu da Mali ta yi. Sai dai mun ga wani abu guda. Filin dagar yaƙin Ukraine da Rasha ya faɗaɗa har ya shigo nahiyar Afirka. Sa'o'i 24 muke da su a kullum, amma na sha jin wasu na cewa wannan lokaci ya yi kaɗan. To ya za su ji idan suka samu labarin cewa za a ƙara awa guda ya zama sa'o'i 25? Hakika dai akwai yiwuwar hakan ta faru, domin an sanar da cewa wata ya fara gusawa da duniyar mata'at. Wannan rahoto ya fito ne a cikin wani bincike na masana kimiyya da suke akan tsofaffin duwatsun da suka kwashe miliyoyin shekaru. Da haka ta ne yiwuwar samun awowi 25 a kullum zai sauya lokaci a duniyar mata'at. Ga cikakken labarin. Lokaci mai tsayi kafin ɗan adam ya fara taka sawunsa a duniyar wata. Ana ganin wata ne kawai a sama, inda yake haskaka haskensa a duniyar mata'at. Ya kasance abin da malamai kimiyya suka daɗe suna bincike a kai. Wasu na mamakin wannan halitta ta Ubangiji. Yanzu kuma wani bincike na malaman kimiyya ya ce wannan wata ya fara gusawa daga duniyar mata'at. Wannan labari dai wasu za su ji kamar a fim, amma sakamako ne na bincike da wasu zakakuran masana kimiyya daga Jami'ar Wisconsin Madison a ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin Farfesa Stephen Meyer suka yi. Waɗannan masana kimiyya sun ɗaura ɗamarar yin bincike akan lokaci da kuma duwar waɗanda suka kwashe tsawon shekaru miliyoyin shekaru a duniya nan domin tabbatar da gusa da watan yake yi da duniyar Earth da tasirin da hakan zai yi ga duniyar tamu. A cikin binciken nasu sun sanar da cewa wata na gusa da duniyar mu ta da saurin kusan santimita 3.8 a duk shekara guda. Duk da cewa wannan sauri nashi yayi kaɗan, amma kan zai yi tasiri matuƙa a lokacin da muke da shi a yanzu. A yayin da wata ke matsawa, juyawar duniya wato Earth rotation zai rage sauri. Idan kuma wata ya ci gaba da gusawa, lokaci da kwanaki za su ƙara tsayi. An yi tafaƙin cewa nan da shekaru miliyan 200 rana guda za ta ƙunshi awoyi 25.
Binciken nasu ya ƙara da cewa shekaru biliyan 1 da miliyan 400 da suka gabata, rana guda ta ƙunshi sa'o'i 18 ne kawai. Farfesa Mayo da tawagarsa sun yi amfani da wannan dabara da ake kira da astrochronology domin tabbatar da wannan al'amari. Manufar waɗannan masana kimiyya a binciken nasa shine samar da wani tsari da zai bayar da labarin lokacin duniyar mu na yanzu ga 'yan gaba. Wannan bincike ba wai iya wayar da kan jama'a yayi game da matsa da wata yake da duniyar mu ba. Ya buɗe wata irin taga na sanin tarihin duniyar mu. Ya nuna mana yadda abubuwa ke canjawa lokaci zuwa lokaci. Hakika idan har wata ya ci gaba da matsawa, ranaku za su ƙara tsayi. Sai dai ina da tabbacin cewa zuwa wannan lokaci duk wanda ke kallo da sauraron wannan bidiyo da kuma ni da nake bada labarin ba ma raye, an shafa tarihin mu. Masu kallo, duka duka dai ana kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku ci dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.